To Annabi Yaquba alayhi salam ya dawo bayan wani lokaci da fushin Ishaku ɗan uwansa ya wuce, sai ya baro Laban ito da waɗannan 'ya'yansa 13, ya dawo Kan'ana ya zauna. Kan'ana wanda ayo ita ce Isra'ila. Kan'ana ya dawo Kan'ana ya zauna. Kuma dama abin da ikoyo a can Assyria kiwo, kiwo ne. Shi makiyayi ne, kiwo ike yi, kiwon dabbobi. So da aka 'ya'yansa ma suka tashi suna me? Suna kiwon dabbobi.
Ita ce dai Kamar sana'a.
Sana'arsa. Ita ce sana'arsu, kiwon dabbobi. Annabi Yaquba da 'ya'yansa, abin da ya koyo a wajen Laban dan uwan babarsa a Syria. So da aka Annabi Yaquba a nan ya zauna da 'ya'yansa guda 13. Kuma 'ya'yan nan 12 da nake faɗa, Ƙur'ani ya riƙa nuni a kansu. Wa iz tasqa Musa liqaumi fa qulna adib ba'saka al-hajara fan fajarat minhu zinata asharan aina qad alim kullu unas masharabahum. Lokacin da Annabi Musa ya roƙi shayarwa ga mutanensa, tsanani ya tsanani, ba ruwa, sai Annabi Musa ya je ya roƙi Allah, Allah ka shayar da al'ummata. Shikenan sai Allah ya ce to ga idandunan ruwa nan sun fito guda 12, kowace kabila ta Banu Isra'ila ta je idan ruwa ɗaya nata ne. Kaga kenan ‘ya'ya 12 ga idandunan ruwa 12, kowace kabila ta san inda za ta sha ruwanta. To Annabi Yaquba ya zauna a Kan'ana. To Kan'anan nan, daga Kan'ana aka sami wannan al'amari da aka jefa Annabi Yusufa a rijiyar Gaya Batul Jibbi, har wani ba Ishma'ili Maliku dan Zukuruf ya ɗauko shi, aka sai da shi kamar sisi 20 kenan, a shikil 20 aka sai da shi a Misra a gidan Kitifiyar, ma'ana a wani babban mutum, ka gane ko, babban mutum ne in siye shi a Misra, da kuma matarsa Zulaiha da kuma shi Kitifiyar. To kaji dalilin zuwan Annabi Yusuf Misra. To dalilin kuma zuwan Annabi Yusuf Misra shine dalilin zuwan gaba ɗaya kafatanin Banu Isra'ila Misra. A lokacin yawansa ya kai 75, sanda Annabi Yaquba ya ɗebe su gaba ɗaya suka je wajen Annabi Yusuf. To dalilin shigar Banu Isra'ila kenan Misra, saboda Annabi Yusuf. Sun je sun gan shi gaba ɗaya da 'ya'yan Annabi Yaquba da jikoki su 75 sun shiga Misra.
Lokacin suka fara yaɗuwa.
Eh, to lokacin suka fara kuma shiga Misra saboda Annabi Yusuf. To a cikin waɗanda suka shiga Misran kuma duk ƙabilun Banu Isra'ila ne. Akwai ƙabilar Lawi, akwai ƙabilar Rabilu, akwai ƙabilar Binyaminu, akwai ƙabilar Annabi Yusuf, duk gasu nan. To a ciki suke ta hayayyafa. Daga cikin ƙabilar Lawi kuma aka haifi Annabi Musa, aka haifi Annabi Haruna, aka haifi Annabi Yusuf.
Da suka je sai suka zauna, suka yi sansani.
Hayayyafa suka ta yi, hayayyafa suka ta yi a Misra.
Sun baro can.
Sun baro Kan'ana, eh, suka taho Misra saboda Annabi Yusuf, saboda Annabi Yaquba ya ɗebo su gaba ɗaya sun zo ganin Yusuf daga ƙarshe. Bayan duk wancan abin da ya faru, su zo magana awo su koma, da ƙarshe dai gaba ɗaya suka tafi Misra, suka je suka zauna a Misra. Eh, bayan wani lokaci ne suka fita, amma sun zauna a Misra. Bayan mutuwa Annabi Yusuf suka fita daga Misra.
Su suka koma Kan'an ko?
Suka koma Kan'ana, suka koma Kan'ana. To zaman su a Misra, ka gane ko, su waɗannan ƙabilar Lawi ɗin, a nan a cikinsu aka haifi Annabi Musa. Shi Balawi ne, Balawi ne. Sunan babansa Imrana, wanda Yahuda suke cewa Amram. Sunan babansa Yahanasu, kuke cewa Yahanasu da Hausa. To a Misra aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Kuma shi Annabi Musa ba wai ja bane irin sauran Banu Isra'ila. Shi light brown, kuma babba ne, amma kuma kyakkyawa. Kana ganin sa zaka ji kana son sa. Shi kariyar da Allah ya bashi kenan, baka iya cutar da shi ba. Sannan gashin sa ba irin na Banu Isra'ila bane dogo, shi gashin sa irin na yan Afirka ne, Annabi Musa. To da shi dan Egypt ne, dan Afirka ne, dan Egypt. Bai taba taka kafa ɗaya ya shiga Kan'ana ba, bai taba taka kafa ɗaya ya shiga Isra'ila ba kenan.
Garin kakanninsa.
Ƙwarai kuwa, bai taba shiga ba, taku ɗaya bai taba shiga ba. A ita ce ƙasar da aka yi musu alƙawari tun zamanin sa, bai shiga kuma wannan alƙaryar ba. Da shi da Annabi Haruna sun rasu a Sahara Ɗura Sina, wani waje da ake cewa Mo'ab. A nan Annabi Musa ya rasu, wanda Yahuda hayan suna neman kabarinsa ba su samu ba, da kabarin Annabi Musa da wata akwatin nutsuwa ta butu fi sakinatu. Suna neman wannan akwatin nutsuwa saboda akwai sirra a ciki, da kabarin Annabi Musa har yanzu ba su samu ba. Amma a Ɗura Sina Annabi Musa ya rasu.
Shi ma Annabi Haruna a nan ya rasu kafin shiga Banu Isra'ila wannan alƙarya da aka ba su. Ka gane? Annabi Yusha'u shine shigar da su wannan alƙarya bayan rasu Annabi Musa da Annabi Haruna. So da haka Annabi Musa bai taɓa shiga Kan'ana ba, bai taɓa taka kafa ɗaya ya shiga cikin
Isra'ila a yanzu.
Isra'ila ba, bai taɓa ba. So da haka ana musu da su, suna cewa ai Annabi Musa ba Isra'ila ne. Mun yadda ba Isra'ila ne, Balawi, ɗan ƙabilar Lawi, amma bai taɓa shiga Isra'ila ba. So da haka shi ba ɗan ƙasar Isra'ila ba ne, ɗan Egypt ne, ɗan ƙasar Egypt ne.
Amma dai tsatsansa nan Isra'ila ne.
Eh, na Isra'ila ne, amma shi ɗan Egypt ne, a Egypt aka haife shi da babansa da babansa da kakanninsa. So da tsakanin Annabi Musa da Annabi Yusuf shekara 700. Annabi Yusuf ya ba wa Annabi Musa shekara 700. So da haka nisan ba na wasa ba. To waɗannan su ne Bani Isra'ila.
To daga nan sunan ya samu.
Eh, Bani Isra'ila. Bani Isra'ila su ne waɗannan Bani Isra'ila, ‘'ya'yan Annabi Yaquba alaihissalam. Sannan Allah ya musu albarka fa, yi musu albarka, ya ba su manzanci, ya ba su annaba da manzanni burjik a cikinsu. Na faɗa, na sake nanatawa, Allah ya ba su ni'ima annaba sama 100,000.
A cikinsu.
100,000, eh, a cikinsu. 100,000 a cikinsu Allah ya ba su annabawa. Sannan kuma Allah ya ba su mulaka'u, masu mulki masu ƙarfi, irin su Annabi Suleiman, irin su Annabi Dauda, irin su Ɗaluta. Duk ga sanan Allah ya ba su masu mulki, mulki mai ƙarfi, mai izza.
Duk Daga tsatsan Annabi Annabi Yaqubu.
Allah ya ba su. Duk ɗayan Annabi Yaqubu. Duk ɗayan Annabi Yaqubu ne. Allah ya musu albarka. Kuma Allah ya ce da su su riƙe alƙawari. In da sun riƙe alƙawari, da sun fi kowa a duniya, da sun fi kowa a halitta. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Allah ya ce, ya bani Isra'ila, ku tuna ni'imar da ne muku, ma'ana ku riƙe alƙawari. Idan kun tuna ni'imar da ne muku, to shikenan zan fifita ku sama da dukkanin talakai. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari da ni, ni ma in cika muku alƙawari. Wa iyaya farhabun, kuma ku ji tsoro na ni kadai. To duk wannan abubuwan da Allah ya faɗa musu su riƙe alƙawari, su tuna ni'imar da yi musu, ya ba su ni'ima, ya ba su annabawa, ya ba su masu mulki, sannan ya ba su mannu da salwa. Me mannu da salwa? Abincin aljanna ne ai mannu da salwa. Salwa wata tsuntsuwa ce da kaɗan tafi a ɗan tsako girma, gasasshiya ake sako musu da ita daga aljanna. Sannan mannu kuma wani abinci ne kamar a ce waina kwai da zuma ake haɗa, haka yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa, da sassafe su je su ɗiba. Duk Allah ya ba su, duk Allah ya ba su. Amma kaga suka butulce wa ni'imomin Allah, suka butulce wa ni'imomin Allah, kuma ya kwato su daga Fir'auna. Ka gane ko? Fir'auna ya su yana kakkashe su, ka gane ko? Yana kashe ƴaƴansu jarirai, yana neman Annabi Musa a cikin, saboda ilimin masu ilimin taurari sun faɗa masa za a haifi jariri a cikin waɗannan da suke rayuwa a ƙasa. Ka kai Ramsisu, Ramsisu na biyu ne, shine Fir'auna Annabi Musa. Za ɗaya daga cikinsu zai haifi ɗa, zai kawo sanadin mulkin ka. Sun buga taurari sun gaya masa.
Bokayensa tuntuni sun gaya masa.
Eh, sun yi wani abu da ake ce horoscope, sun gaya masa. Saboda haka sai yake zuwa yake kashe 'ya'yan Banu Isra'ila.
To lokacin da ake cewa ake kashe jarirai, ba duka jarirai da aka haifa ba ne?
A ba na Egypt bane, ba na Misra bane gaba ɗaya. Kasan Misra ma ai bayan ma Banu Isra'ila ai akwai mutanen Girka a Misra, akwai mutanen Rum a Misra, ka gane, akwai mutanen Turkiya a Misra, mutanen ƙasashe daban-daban akwai su a Misra, ka gane ko? Amma dai a Banu Isra'ila aka gaya ma za a haifi wannan jariri zai kawo ƙarshen mulkinsa. Saboda haka sai yake kashe duk jaririn da aka haifa a cikin Banu Isra'ila.
Tunda yana ganin su ko suna ganin kamar su baƙi ne a gurin haka ma misali.
Ba magana baki bace.
zuwa suka yi misali.
A an gaya man ne. Ai taurari suka zuba da wani abu horoscope, wani abu ne kamar gilashi da ake hangen me zai faru gobe ko jibi.
Tun wancan zamanin.
Wancan zamanin ai suna da ilimi Misra. Na gaya maka sun waye shekara 3500 kan haifi Annabi Isa dan Maryama, da gine-gine fa masu ban sha'awa. Ko da Annabi Yusuf ya zo Misra, ya dinga duban gine-ginen su. Na sha faɗan wannan saboda kawa. Ai mafi akasarin gine-ginen ma Allah cewa wadda marna ma kana Fir'auna ya sana wa qaumahu wa ma kanu arshin. Mun rushe manyan gine-gine da Fir'auna yi. Da ba dan Allah ma ya rushe wasu manyan gine-gine masu kawa ba, da ka sha mamakin gine-ginen da Misra suka yi, saboda ƙwarewarsu da iya injiniyarin da ilimi.
Da Fir'aunan wancan zamanin da
Fir'aunan wancan zamanin da ma Ramsis na biyu. Ramsis na biyu. Saboda haka Annabi Musa Banu Isra'ila ne. Kuma a Fir'auna ya kakkashe mutane saboda ya kashe Annabi Musa. Yuzabihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. An kyala mata naku 'ya'ya, amma jarirai maza ana yanka su, ana kashe su. Allah ya jarrabe ku da jarraba mai girma, haka Allah ya ce. Banu Isra'ila sun sha wahala a hannun Fir'auna, amma kaga da yake Allah Allah ne, yana can yana kashe Banu Isra'ila jarirai, ashe ma shi zai rene shi, shi zai ci abinci gidansa, ya girma a cikin gidansa. Ashe shi ne zai rene shi ma bai sani ba, an sa masa yana a ido, yana can neman sa ma, ashe shi yake bashi abinci, bai sani ba.